Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki mai cikakken iko a cikin komai, wanda a cikin ikonsa da amincewarsa ya kaddare mu da ganin wannan rana, ranar Juma'a, ranar da musulmai muke tattaruwa a masallatayya mabambanta domin gabatar da wannan ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙonka Allah ka anshi wannan ibada da kuma sauran ibadodi da muke yau da kullum, ka yi gafara, ka yi jin ƙai ga 'yan uwanmu wayanda suka yi wafati, Allah ka yahe musu. Idan namu lokaci ya na mutuwa, Allah ya kai mana arziki na cikawa da imani. Ina mai shaidar cewa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Kuma ina mai shaidar cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, 'yan uwa na addini, hudubar mu yau tana jan kunne akan wani babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai, shine shirka, shine ainihin wato shirka. Ya ku bayan Allah, ina kira gare ku da ku sani cewa fa mafi girman zunubi da mutum yake iya aikatawa shine ainihin wato shirka da Allah. Allah subhanahu ta'ala ya sauko da ayoyi a Qur'ani, ya yi bayani dalla-dalla akan al'amarin shirka. Malamai sun karanta, sun tsoratar akan ainihin wato al'amari na shirka. Bayan Allah, idan kiyama ta yi, duk laifin da ka tashi da shi gaban Allah, to yana iya zo maka da sauƙi idan Allah ya ga dama cikin mashi'a sai yana iya yahe maka. Amma idan ka tashi gaban Allah a matsayin mushriki, duk magana ta lalace. Ya ku bayan Allah, shirka ɗin nan nau'i ne guda biyu. Daga cikin nau'ukan guda biyu akwai nau'i na farko wanda shine za mu yi magana a kai, shine mutum ya sanya ma Allah abokin tarayya a cikin bauta. Wannan abin da za a bauta wa tare da Allah wanda ba Allah ba yana iya zama ainihin wato itaciya ce, ko dutse ne, ko rana ce, ko wata dabba ce, ko mala'ika ne, ko annabin Allah ne, ko wani shaiki ne, ko taurari ne, ko wata ne, ko wani abu wanda ba wannan ba daga cikin ainihin wato mahalukat. Duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, to an yi shirka da Allah. To wannan shirka ɗin ita ce ainihin wato mafi girman shirka wacce Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarinta a cikin Qur'ani mai girma. Allah subhanahu ta'ala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah subhanahu ta'ala ainihin wato bai yahe zunubin da aka yi shirka da shi, amma yana yahe wani zunubi wanda ba wannan ba ga wanda ya ga dama. Ya ku bayan Allah, abin da wannan aya take nuhi, take ƙara karantar da mu, idan mutum ya mutu alhali yana mushriki, yana shirka da Allah, to babu gafara gare shi, ya mutu ne a matsayin ɗan wuta. Amma idan kana shirka da Allah ko kina shirka da Allah, an kai wa'azi, Allah ya albarkace ki da imani, kika tuba ko ka tuba ka ce ka bari, to fa ana kyautata zato Allah mai gafara ne, mai rahama ne, ya karɓi tubanka shi yahi maka littafin ka ya dawo sabo, wancan zunubin da kai sai a goge shi. Allah kai mana arzikin yahi mana zunubanmu. Haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani a Qur'ani a kissar wani bawan Allah Luqman, lokacin da yake ma ainihin wato dan uwansa wa'azi, yana ce masa, ya kai ɗana, kada ka yi shirka da Allah, lalle shirka da Allah zalunci ne mai girma, bai kamace ka ba ya kai ɗan uwa musulmi ka waye gari kana shirka da Allah. Allah fa shine wanda ya halicce ka, Allah shine wanda ya samar da kai daga babu, kuma za a waye gari ya kashe kai, ka waye gari babu ka. Shi yake kula da tasarrufi na rayuwarka gaba ɗaya. Duk abin da kaga ya same ka bai same ka ba sai da izini na Allah. Duk abin da kaga ka samu, Allah ne ya baka. Ashe wanda haka bai cancanci ka yi shirka da shi ba, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa bayan wannan bayani, wannan bawa ya ci gaba da karantar da ɗan ɗansa cewa ya kai ɗan ɗana, kada ka kuskura kai shirka da Allah. Me yasa? Saboda shirka zalunci ne mai girma. Allah ya ce kuma mun yi wasiya ga ɗan adam cewa ya kyautata ma uwayensa. Mahaifiyarsa ta ɗauke sa a cikinta yanayi bayan yanayi, Laulayi bayan laulayi, haka ta yi ta fama da shi a watanni 9 na haihuwa. Allah ya ce kuma haka ta ci gaba da ainihin wato kula da shi na reno da shayarwa har tsawon shekara 2. Allah ya ce mun yi haka gare ka ya kai ɗan Adam domin ainihin wato ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka sani cewa makomarka tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya kai mana arziki na cikawa da imani. Haka dai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya manzon Allah, tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata zuwa gare shi. Allah ya ce ka ce ku zo in karanta muku abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karanta, ya yi wahayi zuwa gare ku, shine kada ku kuskura ku yi shirka da Allah, kuma ku ainihin wato kyautatawa uwayenku. Ya ku bayan Allah, wayannan gabobi gabobi ne masu girma wayanda sun ishe ka zaman duniya. Ka waye gari ka yi imani da Allah, kana bauta Allah shi kaɗai, baka shirka da shi. In ka samu wannan, to ka samu arziki mai girma, ka samu arziki mai yawa. Ka waye gari Allah subhanahu wataala kaɗai kake bauta ma. Allah kaɗai kake bauta ma. Musulmi, duk abin da ya same mu, mu yi imani daga Allah ne. Kada ka waye gari saboda jinya ka rabu da imaninka. Wani da zaran ya ɗauki lokaci babu lafiya, an yi wata 1, wata 2, an yi test test asibiti, an nemi maganin gargajiya, duk ba a samu sauƙi, sai cewa ana ganin jiwa na an jihe shi. Yanzu wa ne za a yi? Sai a fara to ai su wani da wani na akwai wani mallami can gari kaza, bari a zo wuri ne. Ka zo wurin mallami ne ci ma to ai yana ganin wanga matsala ta kamata matsala ba, ai akwai wani da wani da wani suna da hannu ga wanga ciwon naka, ma ramar ba aiki an kai ba, har abada ba ka samu sauƙi. Sai kai yadda a wannan lai ko nan na ga wani ne yana hararata, to shikenan yanzu ka rabu da imani. Wata rana wani ya yi haɗarin mota, an kai ɗauri bai yi ba, an kai na gida bai yi ba, sai aka kira mai wani mallami, wani boka. Ya zo ya diba ƙafa ya ce, a Alhaji, akwai matsala, har abada ba ka tashi. Haɗarin nan da kai wata aljana ka take ɗiyarta, to sai ta walwala birkin motar ka, shi yasa kai haɗari. Kuma ita annan tana bibiyar ƙafa ga ko an gyara sai ta zo ta lalata ta. Kaga da yayi imani da haka, to ya waye gari babu lafiya kuma babu imani. In an mutu a wannan yanayi za a je a tarar da azaba Allah, wa iyazu billahi. Ya ku bayan Allah, wani abu bai samun ka ka shaiƙa wurin wani. Akwai matsaloli wayanda in ka neme su wurin 'yan uwanka mutane babu komai. Mun sallame sallah sai ka taso ka ja nage ka ce liman da Allah ina son a ɗan taimaka mini, yana da 1000, 2000 ni baka ba komai na ba. Saboda lalurar da a gare kana ganin ni ina iya baka 1000, 2000, 5000. Wannan ba komai ba ne. Matsala ta shine ka mai sana'a zuciyarka ta mutu ka zamanto ɗan maula. Amma akwai matsalolin da ba a kai su wurin kowa sai Allah. Yanzu zahi ya yi muna yawa a Sokoto, babu ruwa. Sai mu ce to ya kamata in mun gama sallah gama kwasa a cimma His Excellency, ranka ne ya ka cikin wannan ruwan sama. Ana kai mai ita ta haƙarhi ne. Wa aka kai mai ita? Allah. Akwai buƙatu wanda Allah ɗaya aka kai musu. Kuma ka tashi da daddare ka kai buƙatar ka wurin Allah, wallahi Allah zai share maka hawayenka. Mu roƙi Allah muna masu yaƙinin biyan buƙata, za mu ga biyan buƙata. Allah ya ce kuma mun yi wasiya ga ɗan adam cewa mutum ya kyautata ma uwayensa. Mun ji bayan haƙƙi na Allah na abauta masa, a yi masa ɗa'a, a yi ma manzon da ya aiko ɗa'a. Haƙƙi na gaba shine haƙƙin uwaye. Jama'a, kowa ya yi ƙoƙari ya gama da uwaye ne lahiya. Wayanda uwayensu suka rasu, Allah ya gafarta musu. Nan wani babana ya rasu, kamata babana ya rasu, Allah ya gafarta mai. Kamar ka kai ma kuna nan da yawa ƴan uwan wayanda uwayensu maza sun rasu, mata na annan, wani kuma uwa ta rasu, baba ne annan, wani kuma nan bai da uwa bai da uba, duk sun rasu. Allah ka yahe musu, Allah ka ji kansu. Wata rana an yi hira da wani mai kuɗi attajiri, aka ce mai menene hukumai bata maka rayuwa, in ka tuna kana jin baka jin daɗi, ga duniya ga daula an samu? Ce in na tuna wahala da uwaye na suka yi wurin tarbiyyata, wurin tura ni makaranta, wurin kula da rayuwata, an ka wahala sun ka wahala, yau ga ya an girbi daɗi an kai ga daɗi, amma ba su duniya.
To kai da uwayenka suke da rayuwa yanzu, yi duk wanda za a yi ka kyautata musu. Kamar kullum yadda muke faɗi, wani na da kuɗi a gidan zai ɗauki abincin gidan, a kawo shinkafa, a kawo mai, a kawo itace, a kawo gas, a biya wuta, a gyara AC, a siye mota. Kai ko baka da kuɗi, riƙe wankin babanka, wanke mai kaya, ka goge mai, goge mai takalma ne, ka kula da shi. Ba baka da kuɗi ba, to ba da ƙarhinka, kai ma ka ba da gudunmuwa. Uwaye dama ce, nan da yawa uwayen sun rasu. Yanzu da nake wannan bayani, wani ya tuna mahaifi ne, wani ya tuna mahaifiya ta, ya shiga damuwa saboda babu ta, ko kana son kai mata hidima babu ta. Ashe kai da mamarka take nan, babanka yake nan yanzu, yi ƙoƙari ka gama da su lafiya, ka kyautata musu, ka sanya farin ciki a fuskar su. Allah ya gafarta ma uwayenmu. Idan namu lokaci ya yi na mutuwa, Allah ya kai mana arziki na cikawa da imani. Haka dai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa lallai duk wanda ya yi shirka da Allah ya mutu alhali yana mushriki, to Allah subhanahu wataala ya haramta masa shiga aljanna, kuma wutar jahannama ita ce makomarsa. Kuma azzalumai masu shirka da Allah ba su da wani mai taimakon su gobe kiyama gaban Allah. Huduba ta ci gaba da karantar da cewa lallai dukkanin wanda ainihin wato ya shirka da Allah kuma ya mutu yana mushriki, to lallai wannan kam dan wuta ne ya mutu tabbas, qada'an tabbas dan wuta ne ya mutu. In dai boka na a garinku ya mutu mushriki, to wallahi dan wuta na ya mutu. In dai ka mutum ya mutu shina mai imani da bokaye, duk abin da ya taso a fara zuwa wurin boka, ko tahiya zai yi a diba mai, a kahe mai, a yi mai kahi, a diba mai, akwai matsala. Bai komi sai abin da boka ya ce mai, bai komi sai abin da mallami ne ya ce mai. Su wane ne shugabanni wurin jagoranci wurin harkar biyan bokaye? Su ne mata da 'yan siyasa. Malamai sun ce mata sun fi kowa biyan bokaye. Allah ka shiryar da uwayenmu mata. Ko tana zuwa islamiyya ba, yanzu wata abu ce taka zuwa ta gurɓata ta. A ke wancan kina nan zaune matsala kaza ga wancan can ta samu haka nan, mallami kuma ba wani 200 na yaka ansa a tumu tahi. Shi kenan ta halaka ta. Kun san sharri na aboki, sharri na aboki in ya goga ma sharri har gaban Allah kiyama sai ka tashi da sharrin nan. Allah ya kare mu daga miyagun abokai. Haka aboki na alkhairi in ya goga ma alkhairi har gaban Allah sai ka tashi cikin inuwar alkhairin nan. Yasa kowa ya san wane ne aboki ne. Allah ya ce lallai duk wanda ya mutu yana mushriki, yana shirka da Allah, to dan wuta ne. Wanda ta ci gaba da cewa kuma haka nan ne wanda duk ya mutu yana mai imani da Allah, yana mai imani da manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan kan dan aljanna ne. Wanda duk ya zo mutuwa yana furta kalmar shahada, kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, dan aljanna ne ya mutu. To amma ana samun musulmi yayi zina, musulmi yayi wani laifi wanda kiyama a yi hisabi Allah ya ce a kai shi wuta. A kai shi wuta, Allah ya ɗiban mai shekaru waɗanda zai yi cikin wuta, a ce a tai da shi wuta ya shekara miliyan 500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a je da shi shekara 10,000. Amma dai ƙarshe in mumini na, Allah zai ceto shi a maishe shi aljanna. Mu da Allah kada ka sanya mu cikin wanda ma za su leƙa wuta. Eh, Allah ya tsare mu. Yasa ko da duk ake wannan magana muna aljanna. Ya za mu samu wannan shine in mun bi Allah, mun bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai, muka waye gari ba mu shirka da Allah, muna masu imani da Allah shi kadai, muna masu bauta masa shi kadai bisa haƙƙi da cancanta. Wani abu wanda Allah kadai ya da shi shine rayayye ne bai mutuwa. Duk wanda kan riƙa wanda ba shi ba sai an waye gari ya kasa. Kowane ne. Bari in baku misali, ai dori can shekarun baya akwai wanda ke cewa ai mu adda shugaban ƙasa. Yau na shugaban ƙasa yake? Ya wuce wani na. Wayanda ka cewa su ai yaran shugaban ƙasa, shi ma za a waye gari ya wuce ba shi na ba, wani na. In ba saraki na ga gari kana ganin ku an manyan manyan yaran sarki ko riƙa sarki, duk wanda kuka so haka nan za a yi, za a waye gari sarkin baina. In wani babban boka a gare ka wanda ka yi ma aiki, sai an waye gari boka na ya mutu. Wani an ka sace mawa babban waya, sai an gani yaron an ce wani me ka bata maka ne, ce wallahi ni tuna mallam wani ya mutu.
Ga iyakar rashin imani ga wai ya tuna mallawa ne mutu da yanzu an yi aiki a bisa mai waya te saboda me? Can sadda mallamin na da rayuwa saba ya cibbace cibbace an kai mai sata ko ya wada matsala. Sai Allah ya musu istidraji don a kama su. To duk wanda kan riƙa wanda ba Allah ba kan dogara gare shi, za a waye gari ya kasa. In mai kuɗi na yana iya talaucewa, in boka na masihirci sai a waye gari shi ma ya ɗauke ɗauke mutuwa ta ɗauke sa. In mai mulki na a waye gari mulkin ya kubuce masa. Allah kai mana arzikin komawa zuwa gare ka, mu dogara ga Allah shi kaɗai ya ku bayan Allah. Haka dai a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce masahabbansa, ya ku sahabbaina, shin ba zan ba ku labari ba akan mafi girman zunubi? Ya sahabbai, annabi ce, shin ba zan ba ku labari ba akan mafi girman zunubi? Suka ce, ya manzon Allah, ka faɗa mana menene mafi girman zunubi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi girman zunubi shine shirka da Allah. Shirka da Allah. Da an yi shirka to duk magana ta lalace. Idan mutum ya waye gari kiyama, kun san dukkanin mu kowa na da littafi. Shine ma'anar kowa yana da wasu masu rubutu wanda Allah ya aje mai, suna rekodin abin da kake aikatawa da abin da kake faɗi da abin da kake, duk abin da kake yana nan an rubuta. To idan wannan littafin naka kan mutu to za a rufe shi. Abubuwa guda uku ɗaya ka iya shiga ɗaya. Shine ka yi sadaqatu jariya, ka gina masallaci irin haka ka mutu, ka gina bohol, ka shuka itace, ka gina islamiyya, ka yi wani aiki wanda al'umma musulmi suke moriya ta yi, to kullum ana baka lada. Ko kana da ɗan ɗa salihi ya mutu, a kan mutu kan bashi duniya, ko ɗiya tana maka addu'a, Allah ya gafarta ma baba, Allah ya ji kan baba, Allah ya gafarta mama, to wannan addu'a tana ji maka, wannan addu'a tana ji miki. Ko kuma me malami wanda ya karantar da addini, kullum ana aiki da wannan abin yana samun lada. To idan aka waye gari wannan littafin naka aka baka shi, sai aka waye gari akwai zunubai da yawa ciki. To cikin mashi'a ta Allah, shi Allah inna Allah kana ghafurur, mai gafara ne, mai rahama ne, mai daga sai ce zo, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, na tuna maka asiri duniya, nan ma kiyama Allah ce ya tuna maka asiri, ya yafe maka, wuce da kai aljanna. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, aka ɗauko fejin nan naka, littafin nan naka, aka diba mushriki kake, wallahi ba ka samu haka. Dole sai Allah ya ma azaba. Da an ga mushriki mushriki kake, to duk magana ta lalace. Nan ma duniya ba ka gani ba, yaron ka kai cutar da uwaye. Ka gani a anguwa dattijo yana da ɗiya maza guda bakwai, amma ka gani yana ɗiban ruwa. Wai kana da ɗiya babanku ku bakwai wai, amma sai yana rigima wanke babbar riga ya fito masallacin jama'a. Wallahi kun ji kunya. Kana da waya ta naira 250,000, 300,000, a ga babanka na ta rigima ya za a ya samo kwanon gumi ya kawo gida a dawa, kuma don baka da kunya baka san Allah ba, wai gidan za ka dawo ka ci abincin nan. Babanka da takardar magani specialist ko kuma urut an ba shi takardar magani sati 2 bai sayi magani ba. Kana da waya 150,000, mi take me wannan waya taka? Kana saman roba roba na fiye da naira miliyan 1, mahaifiyarka na neman magani ta sha, ba ka sai ka sai mata magani. Duk wata ana yi maka albashi, amma babanka riga guda gare, da ya wuce a Alhaji na shi na riga guda gare. Duk sabon ganila ta hito ka ɗonka, duk 'yan mita shida ta hito ka ɗonka, kana yawo cikin riguna kana bubbuɗa, ka wanke mashin kana buɗa, amma babanka cikin ragga. Shekaran jiya jami'an tsaro sun kama wani, shi da ma shi an ka haɗa baki an ka sace uwa ta ciki ne. Jami'an tsaro suna so su yi bayani shin abu ke zama mahaifiyarka ko kokon a uwa ta ciki ne wadda ta haife shi. Nawa aka ansa? Miliyan 5. Nawa aka bashi? Miliyan 1. Kuma asiri ya tonu. Uwa ta ciki ne. Ɗiya zai yawa suna nan suna sanya ma uwaye bakin ciki, uwaye zai yawa suna nan suna mutuwa saboda bakin cikin ɗiya.
To dama dai abu biyu ne, ba dai kana ganin kana ɓata ma mahaifinka rai ba, kana ɓata ma mahaifiyarka rai ba, kina ɓata ma uwayenki rai, to ke ma yau da gobe uwa ce, abin nan da kiwa uwayenki su za a yi miki. Yau da gobe bata bakkuwa, malamin mu ke cewa haka ɗai ka ganin ka tsufa baka sai da an kai ba. Muna makaranta ce ni kaɗai babana nake ya kama ni ya mini aure, mun ka zama biyu cikin ɗaki. Ya ce yau Mallam Buhari mu 28 a cikin gidan nan. Haka ɗaya ga ya tsufa bai saboda an kai ba, kai ma haka nan za ka yi. Ko akwai wanda sai tsufa, akwai wanda sai an kai tsufa. Dattijai masu hurhura babu wanda haka ɗaya ga hurhura ta bai saboda an kai ba yau da gobe. Annabi kuma ya ce bai tare da mu wanda bai girmama manyan mu. Saboda ko ba babanka ba ne, karnin babanka wanda kaga yayi sa'ab babanka ya cancanci ka mutunta shi, ka girmama shi, ka darajta shi, ka yi mai hidima, ka faranta mishi rayuwa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kyautata wa uwayenmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bayan wannan annabi yana kwance sai ya tashi ainihin wata zaune, ya ce zunubi na gaba mafi girma a wurin Allah shine magana ta zur. Baka ji ba, baka gani ba, ka yi share-share ka an tayo magana, ka ci mutuncin mutane, ka yi mai jafa'i. Annabi ya ce kuma shaidar zur. Shaidar zur. Yanzu wai akwai mutane wanda su ɗauka su aka yi ana rikici kotu akan gina ko kwarkwada ko heli, za su tafi kotu su rantse da Allah. Haya ce an ka ɗauko 20,000 da aka bashi, ya ce ma alƙali ranka yaɗe, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni shaida nake kwarkwadan nan ta wani ta, kuma ƙarya shike naira 20,000 da aka bashi. Saboda tsananin rashin sanin Allah. Wani ya kai ma wata dattijiya 5,000, ya ce hajiya da Allah ga ya a sayi goro, ta ce to Allah shi albarka, kuma in an jima za mu haɗu gidan mai anguwa, ginan nan da ta haɗa tsakanin mu gidan wani ana rigima, to ina son ki zo ki ba da shaida ki ce ta mutu. Ta ce to ba matsala. Mai anguwa ya kira mutane gaba ɗaya, an ka ce to yanzu wa shaida, ina hajiya ta hakuwa tsufa, an ka ɗauko ta da sanda tana ta hankali. Ta hajiya mi za ki ta ce to gina ga lallai ta wane ta. Ta ce hajiya za ki ma ka ce 5,000 na ka bani, ba zan sayar da imani na ba saboda 5,000. Mai anguwa ya ce wani Allah shi ɗaya ma albarka, yanzu hajiya za ki ta yi kusan mutuwa ka ba ta ci hanci. Hajiya ina 5,000? Ta ce na kashe 5,000, an so nama a miya, kuma wallahi gina ba ta kuta ba. To kai da kai kusan mutuwa ina kake ɗauko rigima? Haka ɗan shekara 60, 70 suna tattalin cin hanci da rigima. Kai ka san tahiya ta yi nisa, ka yi kusan kaiwa. Allah ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah shi yahi mana. Allah shi isa mana akan ababen da ba mu da iko. Ƴan uwa ahli sunna, mutane Izala Jos suna nan sun shigo gari domin wa'azin ƙasa da ainihin wato buɗe masallaci, sun zo daga garuruwa daban-daban. Allah Ubangiji ya musu arzikin gamawa lafiya, ya mai da su lafiya, ba su kaɗai ba da dukkanin matafiyanmu, 'yan kasuwa, masu zumunci, duk wanda a sama hanya ziyara wani wuri, Allah Ubangiji ya kai shi lafiya, ya maishe shi lafiya, ya tsare mana hanyoyinmu. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya tafa mana asiri, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya tsare mu daga ainihin wato bala'i na shirka. Allah Ubangiji ya tsare mana mutuncin mu, ya biya bukatunmu manya-manya da ƙanana-ƙanana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم. ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، عباد الله، إن خطبتنا اليوم من أكبر الكبائر الإثم، يعني الشرك بالله. فأكبر الكبائر الشرك بالله، وهو نوعان: إحداهما أن يجعل الله ندا ويعبد غيره من الحجر أو الشجر أو الشمس أو قمر أو نبي أو شيخ وغير ذلك. وهذا هو الشرك الأكبر الذي ذكر الله عز وجل، وقال تبارك وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال تبارك وتعالى: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وقال تبارك وتعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال تبارك وتعالى أيضا: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. وأما في السنة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الشرك بالله. قال: الشرك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور. فما زال يقرأها حتى قلنا ليته سكت. عباد الله، عباد الله، فاعلم من مات وهو مشركا فهو من أصحاب النار قطعا، كما أن من مات مؤمنا وهو من أصحاب الجنة. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.